Assalamu alaikum yan uwa, za ku saurari amsar fatawa wacce aka gabatarwa da Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara a babban masallacin Juma'a na Sheikh Muhammad Nasir Kabara da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano, ranar Juma'a 17 ga watan 7 2020.
Da Malam Munzali ya kawo. Yake da mata guda, yake da mata yawa, sama da Sannan kuma sai wannan ya musulunta, su ma duk sai suka musulunta.
sama da huɗu.
Bacin sun musulunta, yana so ya ware waɗanda zai zauna da su, sai Allah ya masa rasuwa. Shine ya ce yaya rabon gado?
To, ya jama'a, wannan matsala ce mai ƙaya, mai shauk, sha'ika suke cewa a larabci. A gaskiyar zance, a dai matsayin da ake kai a yanzu, ban za a nan gaba ba, tunda a tafi ake a bincike, me Allah zai haska kuma Allah masani. Jama'a, game da batun wannan fatawa da ake yawan yi min, mutum ya mutu da mace sama da huɗu, ya musulunta da mace fiye da huɗu, ya mutu kafin ya zaɓi huɗu, ya za a yi wajen gado? To, abin da ke gaskiyar zance, na sha faɗar wannan, na san kun sha jinsa a guna, kuma na ba ku cigiya ku taya ni koda da fatawa gurin malumma, har yau ba ku zo min da wani bayani ba. Shi ƙayyada mace hudun ma a ina ya zo? Hadisin da suke kawo dai a sharaɗinsu da ifi ne. Annabi ya ce da wanda ya aure ya musulunta mace sama da huɗu, ya ce zaɓi huɗu ka saki raguwar. To, a gunsu su kansu hadisin bai inganta ba. Na'am, shi ko a babin halar da haram sun haɗu kan sai sahihi, to da ifi ne a gunsun kansu. Dan na cewa gunsu tun da kun san yadda al'amarin yau ya zama, abu ya zama wani abu daban. To a gunsu su kansu da ifi, tare da buƙatuwarsu ga su inganta shi bai ingantu ba. Sun yi iyakar dabaru, ko Albani face-face ya yi ta tayi ya iya mai da shi hasani, cewa saki ragowar ka riƙe huɗu. To, idan lamari ya zama haka ne, kina yanzu ma ba ma wata ƙwaƙwarar hujja, ba ma wai ya mutu ba ana zo ana kokawar ya za a yi da gado. A yana rayan ma wani nassin ne ce dole ya rabu da su don sun wuce huɗu? Ina buƙatar nassin. Abin da yake ake gabana a yanzu, ko mace 100 ce da shi, ci gaba zai da zama da abasa. Sai an samo min nassin da ya inganta na cewa annabi ya ce a saki sama da huɗu din. Wani abu na biyu, Laraba masu yawan aure ne, musamman na wancan lokutan. Maganar saki sama da huɗu inda ta inganta a sunna annabi za a ruwaito ta da yawa. Ba a taɓa ruwaito wani mutum da ya musulunta manzo Allah ya tauna da shi kan yawan matansa ba. Ba a taɓa ba. Wannan guda ɗayar da suke ta ƙoƙarin su amfani da ita ta ƙi inganta. Al'amarin da yake nuna in wato kenan sau ɗaya ma abin ya taɓa faruwa. Shigiyar cewa to a ce tun da ake musulunta sau ɗaya mai sama da mace huɗu ya musulunta a mushrikai a yawan auren larabawa, sau ɗaya aka yi. In an yi fiye da sau ɗaya kamata a ruwaito wacce ne, musamman wannan da ta mata rushe. Jama'a, mutumin da ya musulunta da mace sama da huɗu ya mutu kafin ya fidda huɗu, mu je a hakan dukkan su matansa ne, za su gaje shi duka. Kai hasali ma ba wani nassi da ya ce ya rabu da sauran, in akwai ina jiransa. Ita wannan fatawa za a ji ina ta jinjina wata kalma yayin ba da ita, cewa hadisin da aka dogara da shi kan mas'alar mace huɗu ba shi da inganci a gunsu. To dajiyar da nake son in yi, wannan ba zai hana buɗe ƙofar almasalihul mursala da suke cewa.
Kar jin wannan fatawar tawa yi wasu ƙaimin abin da ake cewa kundin bala, Allah na nan, shikenan kan shekara mai zuwa aji wani da mace 10 an kwance man mari ya saki kafa ya ta zura gudu. Na'am, na yi fatawa daidai da abin da shi ne a rubuce, amma abin da nake faɗarsa a babin nasiha ga 'yan uwa, ba da nassi nake wannan magana ba, nasiha ce wadda hankali yake hukunta ta fi sabilillah. Al'adar mu ta Hausawa ta hukunta ka iya mace 4 kowace a gidan haya. To in za a duba abin da idan hankali bai kamata ba, a magana ta gaskiya a dinga duba abin nan gwargwadon iko abin da za a iya. Amma tattago wannan daga ƙarshe a zo ana abin da ake cin rungumannin mu faɗi, ya zama maka ga auren ya zama suna, yana gabas tana yamma, sai ya kwan bakwai bai da labarinsa ba ta da nata, kowa ba zama neman abin da zai kai baki. To wannan aure ne? Fi sabilillahi a babin hankali, duk da waccan fatawa da nai, amma ina ɗaure ta da nasiha ga 'yan uwa, daidai ruwa daidai kurji. Amma shahadan nan da ake yi ta ai ta ƙarin aure, a duba ta dai, domin illolinta a fili suke. Magana ta gaskiya na ina tafa kansa in ka banni, ai tatsuniya ne wannan, ba hadisi ba ne. Na koro abin ne da saboda na san ba hadisi ba ne, sai sa na koro fata wannan a hankalce nake ba da ita. Kuma mu a wannan makaranta mun san girman hankali, domin a ƙarshe tafiyar mu ma yanzu akan wannan ma'aunin annabi ya dora mana ita. Ta hadisan da za a ce ya faɗa, shi ma'aiki ba ruwansa da wani maganar rijalus sanadi, ba ruwan annabi da ita. Wanda suka tsaya suka kirkiri rijalus sanadi sun kirkire ta, amma babu stamping annabi kai. Ma'aunin annabi shine dacewan maganar nan da hankali, mutuncin da yake cikinta da kyan da yake take ɗauke da shi a tarbiyya, shine babban ma'aunin annabi na gane maganganunsa. Ba mu kore rijalus sanadi ba, amma inda annabi ya taɓa tauna maganar rijalus sanadi ina take? Ma'aunin annabi dai shine dacewar magana, saboda hankali shine maratayin shari'a. In dai lafiyayye ne hankalin, duk abin da shari'a za ta ce ai zaka ga shari'a, zaka ga hankali yana goyon bayan abin. Haka duk abin da za ta ce a bari, zaka ga hankali yana sukan abin a hankalce. Ba wani abu da shari'a ta horo da shi sai kaga ya dace da hankali.